A yayin da ake ci gaba da jimamin rashin wasu zaƙaƙuran sojojin Jamhuriyar Nijar da ake zargin ƙasar Faransa ta hallaka su a garin Samira da ke garin Tillaberi a yankin da ake haƙar ma'adanan zinare. Sai ga shi ƙasar Faransa ta musanta wannan zargin kai hari a Nijar. Ƙasar Faransar da ta musanta zargin karya dokar sararin samaniya da sojojin mulki a Nijar suka zarge ta da yi. Sojin Nijar sun zargi Faransa da karya dokar ƙasar ta rufe sararin samaniyar ta. Haka zalika sojojin Nijar sun zargi Faransa da ƙawayenta da ƙoƙarin kuɓutar da 'yan ta'adda da ke tsare, waɗanda ake zargi da haifar da rashin tsaro tsawon shekaru 8 a Jamhuriyar Nijar. Haka zalika Amadu Abdurrahman ne ya bayyana zargin cikin wata sanarwar da ya karanta a talabijin, sai dai babu wata shaidar da ya gabatar game da zargin. Hakan na zuwa ne lokacin da ake zaman ɗarɗar kan zaman da ƙungiyar ECOWAS ta yi a gobe Alhamis, inda za ta tattauna matakan da za ta bi don ɗauka nan gaba, ciki har da matakin soji. Gwamnatin Faransa ta musanta zargin na sojojin Nijar kan kuɓutar da 'yan ta'adda da kuma karya dokar keta sararin samaniyar Jamhuriyar Nijar. Lamarin na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da wani tsohon jagoran 'yan tawaye ya fito ya kafa ƙungiya a ƙoƙarin mayar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum kan mulki. A ranar Laraba ma an kama ɗan jakadiyar Nijar a Faransa Idrissa Ken, wadda tsohuwar shugabar gidan waya ne a Nijar, inda ake zarginsa da almubazzaranci da dukiyar al'umma. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan tashin tashina, ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, amin summa amin.